Tashar da ke tsaye gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo, assalamu alaikum. Ga cikakkun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanansu. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya aike da ƙudurin bada lamunin karatu zauren majalisar dokokin ƙasar don yin gyare-gyare a kai. Masu garkuwan da suka sace ɗalibai a Kaduna sun buƙaci a basu kuɗin fansa naira biliyan 1 kafin sakin su. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce fargabar har-haren da suke kai wa 'yan bindiga ne ke sa su suka sace ɗalibai don yin garkuwa da su. A daidai lokacin da aka shiga ganawar sirri da gwamnonin Arewa da shugabannin tsaro a Abuja. Majalisar Wakilai ta kafa kwamiti domin gayyatar Dangote da Buwa da sauran shugabannin kamfanin sarrafa siminti dangane da tsadarsa a ƙasa. Masu kallo, assalamu alaikum. Yau Alhamis 4 ga watan Ramadan. Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa. A yau muna Alhamis 4 ga watan Ramadan shekara da Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa. A yau muna Alhamis 4 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 13 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da ƙudurin bada lamunin karatu da ya ƙudur aniya a gaban Majalisar Dokokin ƙasar. Shugaban Majalisar Wakilai a Najeriya Tajuddin Abbas ne bayyana haka a yau a zaman majalisar da ya gudana yau Alhamis. A wasikar da shugaban ƙasar ya aikewa da majalisar, ya buƙaci majalisar ta yi duba akan ƙudurin da ya tsara dangane da bada lamunin karatu da kuma wasu dokoki da ke ƙarƙashin tsarin. Lamunin karatun dai zai baiwa ɗalibai manyan makarantun Najeriya damar yin karatu ko da ba su da ko sisi. A shekarar da ta gabata, Shugaba Bola Tinubu ya sha alwashin fara bayar da tsarin a watan Janairun shekarar da muke ciki. A ranar Laraba, hukumar kula da manyan makarantu a Najeriya ta shaida cewar an samu tsaikon tabbatar da tsarin ne bayan da majalisar dokokin ƙasar ta gano wasu kurakurai a kai. Sai dai a labaran da muka kawo muku a baya, ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASO ta yi watsi da tsarin wanda ta ce zai bar ɗaliban ne cikin bashi har tsawon rayuwarsu. Masu garkuwa da suka sace ɗalibai a Kaduna sun buƙaci a basu dala 620,432, kwatankwacin naira biliyan 1. Sannan suka buƙaci, wato suka yi barazanar kashe ɗaliban muddin ba a basu kuɗin ba nan da kwanaki 20. Masu garkuwan sun tuntuɓi iyayen ɗaliban ne bayan da shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewar ba za a biya ko sisi ba domin sako su a jiya. A ranar 7 ga watan Maris ɗin da muke ciki ne dai 'yan bindigan suka kai hari makarantar firamare da ke Kuriga tare da wato da ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna, inda suka sace ɗaliban har da wasu daga cikin malaman makarantar. Wani mai suna Aminu Jibril da ke zama mai magana da yawun iyayen ɗaliban da aka sace ya ce 'yan bindigan sun buƙaci a basu naira biliyan 1 domin sakin waɗanda aka sace. Wani zababben shugaba a Kuriga, Idris Ibrahim, ya tabbatar da batun, wanda ya ce 'yan bindigan sun buƙaci a basu kuɗin. Ya ƙara da cewa sun tuntuɓe su da maɓoyayyar lamba tare da buƙatar a basu kuɗin, sannan suka sanya sharaɗin kwanaki 20 don ganin an biya kuɗin fansar ga ɗaliban. A jiya, shugaba Bola Tinubu ya buƙaci a gaggauta kuɓutar da ɗaliban tare da sauran mutanen da aka sace, har ma ya sha alwashin ƙin biyan ko sisi kafin sakin su. Babban kwamandan hukumar tsaron farar hula a Najeriya, wato NSCDC, Ahmad Abubakar Audi, ya tabbatarwa da al'ummar jihar Kaduna cewar za su yi duk mai yiwuwa domin kuɓutar da ɗaliban da aka sace. Kwamandan ya tabbatar da haka ne yayin da ya ziyarci gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, kamar yadda mai magana da yawun hukumar wato Babawale Afolabi ya sanar a yau Alhamis. Kwamandan ya ce ɗalibai sama da 200 da aka sace a Kuriga za su tabbatar an kuɓutar da su cikin ƙoshin lafiya, sannan suna haɗa kai da sauran jami'an tsaro domin ganin an ceto ɗaliban. Haka kuma a shirye suke don aiki da sauran jami'an tsaron kamar na soji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro don ganin sun kuɓutar da ɗaliban salin alin. Gwamna Uba Sani ya yaba wa jami'an akan haɗin gwiwar da suka yi domin ceto ɗaliban. Sannan sun buƙaci ƙungiyoyi su baiwa jami'an tsaron haɗin kai don ganin an sami nasara a kai. Haka kuma wato sace ɗaliban na daga cikin abubuwan da suka ja hankalin gwamnati, musamman a wannan lokaci da ake ci gaba da samun matsalar tsaro a Najeriya.
Masu kallo, labarai kuke kallo a ganin ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku yi bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok da Twitter wato X, duka a Matashiya TV. Ko kuma ku kira lamba 08096399266 domin ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ko bayyana ra'ayinku dangane da labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku. Kuna da damar karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, ku da mu.
Masu kallo, Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. Ku kasance da Matashiya TV a cikin sabon shiri na musamman, wato Ma'aurata a Ramadan. Shiri ne wanda ya ɗauko al'amuran rayuwar ma'aurata a watan azumi. Za mu dinga tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah, a cikin wannan wata mai albarka domin baiwa ma'aurata shawarwari ta yadda za su gudanar da rayuwar aurensu a watan Ramadan, tun daga farkonsa, tsakiyarsa da kuma ƙarshensa har zuwa lokacin sallah. Kada ku manta, sunan shirin Ma'aurata a Ramadan. Ma'aurata a Ramadan a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna Matashiya TV. Ramadan Mubarak.
To madalla, barkanmu da dawowa. Babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan al'amuran tsaro a Najeriya, Nuhu Ribadu, na yin wata ganawar sirri da manyan hafsoshin tsaro da gwamnonin Arewa a Abuja. Duk da cewar ba a bayyana dalilin ganawar ta sirri ba, amma baya rasa nasaba da batun sace ɗalibai da aka yi a Kaduna da sauran sha'anin tsaron ƙasar. Ganawar da aka fara yau da misalin ƙarfe 2 na rana na zuwa ne bayan da shugaba Bola Tinubu ya bayar da umarnin gaggawa domin kuɓutar da ɗaliban da aka sace. Gwamnonin Kaduna, Katsina, Zamfara, Borno, Nasarawa na daga cikin waɗanda suka halarci taron. An yi garkuwa da ɗaliban firamare sama da 200 a Kaduna, yayin da aka sace ɗaliban tsangaya a Sokoto, sai kuma 'yan gudun hijira da aka yi garkuwa da su a jihar Borno. Zuwa yanzu dai ba a bayyana matsaya kuma wato da kuma abin da aka tattauna a dangane da zaman nasir da aka yi yau ba. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce masu garkuwa da suka sace mutane a jihar Borno da Kaduna matsorata ne. Mai magana da yawun helikwatar, Edward Buba, shine ya bayyana haka a taron manema labarai da aka gudanar yau a Abuja. Ya ce masu satar mutanen na amfani da damar su ne bayan mutane sun shiga daji ko fakar idon don sace mutanen. Ya ce 'yan bindiga na sane da sabbin kayan aiki da jiragen yaƙi da suke da su, wanda hakan ya sa sai sun faki ido kafin su aikata wani abu. Buba ya ƙara da cewa masu garkuwan na amfani da satar ɗalibai da mutane wato da mutanen gari don gudun yi musu barin wuta a maɓoyarsu. A cewar daraktan, sun samu damar kashe da yawa daga cikin manyan shugabannin 'yan bindiga, wanda hakan yake sanya su su nemi mafaka ta hanyar satar ɗalibai. Dangane da ɗaliban da mutanen da aka yi garkuwa da su, Darakta Buba ya ce ba za su saurara ba har sai sun kuɓutar da su. Ko a jiya sai da shugaba Bola Tinubu ya bayyana cewar za a kuɓutar da ɗaliban da aka sace ba tare da an biya ko sisin kwabo ba. Majalisar Wakilai a Najeriya ta kafa kwamiti da zai gayyaci shugabannin kamfanonin sarrafa siminti, ciki har da Dangote da BUA. Hakan ya biyo bayan ƙudurin Jonathan Gaza, guda cikin mambobi a zauren majalisar. Matakin na zuwa ne bayan da aka samu ƙarin farashi da kashi 100 cikin watanni 3. Majalisar ta gano cewar a wata 3 baya ana siyar da buhun siminti naira 5,000, yayin da a yanzu yake naira 10,000. A watan Fabrairu, gwamnatin tarayya ta gana da shugabannin masu kamfanin siminti na ƙasar, wanda suka yi alkawarin sakko da farashin sa zuwa naira 7,000 ko 8,000, amma har yanzu ake sayar da shi akan kuɗi naira 10,000. Majalisar ta kafa kwamitin da zai gayyaci manyan shugabannin masu kamfanin sarrafa siminti a Najeriya domin yin bayanin abin da ke faruwa, wato na samun hauhawar farashin sa ba tare da farashin ya sauka ba. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.